Suratul Hujurat. Suratul Hujurat ita ce jerin sura ta 49 a cikin jerin surorin Alkur'ani, kuma tana kunshe da ayoyi 18. Sura ce wadda take madaniya, bi ma'ana an saukar da ita bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa Madina. Waɗansu malamai na kiranta da suna Suratul Akhlaq, sura da ta shafi bayanai dangane da ɗabi'u na gari da halayya ta gari, ladabin zaman tare da ake buƙata ya wukana tsakanin al'ummar musulmi da junansu. Bayan ta yi muƙaddima da shimfiɗa dangane da ladabin da ake so ya wukana tsakaninmu da Ubangijinmu, tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma. Mai Allah madaukakin sarki ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Bayan bismillah Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasuli. La tuqaddimu, kar ku gabatar da aiki ko magana, bayna yadayi Allahi wa rasuli, gaba da Allah, gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anarsa shine la taf'alu khilafal kitabi was sunnah, kar ku aikata wani abu kishiyar alqur'ani, kishiyar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wattaqullah, ku tsare dokokin Allah wajen abin da aka ce ku yi, ku yi, wajen abin da aka ce ku bari, ku yi ƙoƙarin bari. Inna Allah sami'un alim, lalle Allah maɗaukaki sami'un mai ji ne, sannan kuma alimun masani ne dangane da halayenku da al'amuran da kuke ciki. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum, kada ku rinka ɗaga muryoyinku, fauka sautin nabi, sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ladabin zama da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da Allah ya ɗora sahabbai a kai shine idan suna magana, yayin da manzon Allah ke magana, kar su yi magana sama da muryarsa, za su yi ne ƙasa da muryarsa sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, wala tajharu lahu bil qawl, kada ku bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zance, ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda sashin ku ke bayyana ma sashi zance. Wannan yayi daidai da faɗin Allah ta'ala, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kada ku mayar da kiran da kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin kiran da kuke wa junanku. Irin yadda zaka ce ya Ababakar, ya Umar, ya Usman, ya Ali, ya Zaid, ya Khalid, to kada ku ce ya Muhammad. Kar ku mayar da kiran da kuke masa irin kiran da kuke wa junanku. Dan ba za ku ce da shi ya Muhammad ba, sai dai ku ce ya Rasulallah, ya Nabiyallah, ya Abul Qasim. Irin abin da ya kamata a kirayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi shine la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Shine ma'anar wala tajharu lahu bil qawl, kar ku bayyana masa da zance lokacin da kuke magana, ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda kuke bayyana ma junanku. Sannan kuma ayar na ɗaukar ma'anar la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'din, kar ku bayyana masa murya irin yadda kuke bayyana wa junanku, kar ku bayyana zance a gare shi irin yadda kuke bayyana wa junanku. Sai ya zanto ayar gaba ɗaya ta hana mu al'amura guda biyu ne. Wato na farko, kada mu ɗaga murya sama da muryarsa. Na biyu, kar mu bayyana daidai da bayyanawarsa. Sai abu na uku shine za mu yi, in za mu yi zance mu yi ƙasa da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Wala tajharu lahu bil qawli, kada ku bayyana masa zance ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda sashin ku ke bayyana wa sashi zance.
An tahbata a'malukum, dan jin tsoron kada ayyukan ku su lalace, wa antum la tash'urun, alhali ku ba ku sani ba. Ma'ana ka iya yin wani abin da zai rusa aikin ka ba tare da ka sani ba. Hadisi ya tabbata daga cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi ibn Abi Mulaika yake cewa Abdullahi ibn Zubair ne yake cewa ya bani labarin cewa kadal khayrani an yahlika Abu Bakrin wa Umar. Zababbun mutanen nan guda biyu saura kiris da sun halaka, saura kiris da sun fada ramin bata, wato shine Sayyidina Abubakar da kuma Umar dan Khattab. Abin da ya faru shine wata kabila ce daga cikin kabilun Larabawa, Banu Tamim, suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin su koma ƙauyen su, manzon Allah na son ya naɗa musu shugaba a cikin su. Sai Sayyidina Abubakar yake cewa Amir Ma'bad ibn Habis, ka naɗa musu wato Ma'bad ya zanto shine shugaban su. Shi kuma Umar dan Khattab ya ce a'a, a naɗa Alqaqa ya zanto shine shugaban su. An gane ko? To cikin waɗannan mutane guda biyu da suka yi rikici, Abubakar ya ce wane, Sayyidina Umar ya ce wane. Sai Sayyidina Abubakar ya ce da Umar, ba abin da kake nufi sai don ka saba mun, shi yasa ka kawo wannan shawara. Umar dan Khattab ya daga murya ya ce wallahi ba na nufin saba maka. Wannan daga muryar da suka yi jayayya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ma'ana kai Abubakar da kace a nada wato ainihin Alqaqa ibn Ma'bad, ka dai kai shiru kar ka ce komai. Kai kuma Umar dan Khattab da kace a nada Al-Aqra ibn Habis, kai ma kai shiru, kuna gaban manzon Allah, kar wanda ya ce wani abu sai bayan manzon Allah yanke hukunci. An gane ko? La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. To waɗannan ayoyi da wannan din da ta farkon duk suna da alaka da juna. Don haka a wata fassarar ko waɗansu littattafan tafsirin bayan sun kawo ayar farko sai su kawo wannan hadisin da na ambata, waɗansu ko bayan sun kawo ta bin ne sai su kawo ta, waɗansu kuma suna haɗa ayoyin guda biyu sai su kawo hadisin ƙarƙashin su. To duka dai da waɗanda suka ware da waɗanda suka raba, shi hadisin yana da alaka da saukar ayar, domin abin da kowannen su yi yunkurin yi tsakanin Abubakar da Umar na cewa a naɗawa ne ya zanto kamar ci gaba ne kafin Allah ya ce, kafin manzon Allah ya ce. Don haka aka ce la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Sannan abin da suka yi na rigima da juna da mayarwa da juna martani da kakkausan harshe ko daga sauti, shi ma dai wani abu ne da bai dace ba. Don haka aka ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Sannan wani hadisin daban wanda shi ma Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito shine hadisin Anas dan Malik. Lokacin da ita wannan aya ta sauka, mun ji cewa Abubakar da Umar suka yi kaza ta sauka. To bayan saukarta sai wani sahabi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya yi shi da babban sauti, ba da niyya ba, idan ya zo gaban manzon Allah sai ya yi magana da babban sauti, saboda haka halittarsa take. Lokacin da wannan aya ta sauka sai ya zauna a cikin gidansa ya daina fita, shine Sabit ibn Qais ibn Shammas. Ya zauna cikin gida baya fita ko ina. Kwana biyu sai manzon Allah tambaye labari, yaya kwana biyu ban ga Sabit ibn Qais ba? Sai Sa'ad bin Mu'az ya ce wallahi makocina ne, ban ji labarin cewa yana da wata cuta ba, ina tsammanin lafiyarsa kalau. Yace amma zan je in binciko labarinsa. Sai je gidansa ya sallama, sai ya same shi a zaune ya yi tagumi, ya haɗa kai da gwiwa, ya sadda kai ƙasa ya yi shiru. Yace Sabit me ya faru? Yace a baka ji abin da Allah ya saukar ba, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli, zuwa ƙarshen aya, an tabata amalukum wa antum la tashurun. Ni kan wai babban murya gare ni, ma'ana yanzu da na je gaban manzon Allah dukkan aiki na duniya ya rushe, domin in na yi sauti ba zan iya yin sauti ƙasa da sautin sa ba. Sai Sa'ad bin Mu'adh ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya labarta masa abin da Sabit ke ciki. Sai manzon Allah ya ce ka je ka ce da shi baya cikin yan wuta, shi kam yana cikin yan aljanna. Sai Sa'ad bin Mu'adh ya je garzaya a guje, je ce masa albishirinka, manzon Allah ya ce ka zo majalisi ba komai, kai kana cikin yan aljanna. To abin da wannan ke nuna mana ladabin sahabbai game da manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato kaga ba da gangan ba ma ya daga muryar, amma gani yake idan yayi haka yayi laifi, kuma gani yake idan yayi hakan hakan zai iya bayuwa zuwa ga rushewar ayyukansa.
To sai Allah ce:
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Allah ce innal ladzina yaghudduna aswatahum, lalle waɗanda suke sassauta muryar su inda rasulillahi, lokacin da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, irin waɗannan su ne waɗanda Allah ya tace zuciyarsu. Imtahana Allahu qulubahum, ko ka ce Allah ya zaɓi zuciyarsu, ko ka ce Allah ya tace ya fitar da dattin da ke cikin zuciyarsu, domin shine imtihan, wato fitar da dattin da ke cikin abu. Littaqwa, domin takawa ta samu gurbin zama a cikin zukatansu. Lahum maghfiratun wa ajrun azim, irin wannan suna da lada, suna da kuma wato gafara ta musamman daga wurin ubangijinsu, suna kuma da lada mai girma dai daga wurin ubangijinsu. Ya tabbata a cikin Sahih Bukhari din, bayan saukar waɗancan ayoyi guda biyu na farko, wanda muka ce sanadiyyar saukar su shine abin da ya faru tsakanin Abubakar da Umar. Lokacin da ayoyin suka sauka suka bayyana cewa a rinka sassauta murya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga nan gurin lokacin da duk Umar ya zo yana magana da manzon Allah sai ya rinka yi kamar rada, har sai manzon Allah ce me kace? Yace ai kaza kaza na ce ya Rasulullahi. Yace in wai me kace ne? Ce wallahi ina nufin kaza ya Rasulullahi. Ma'ana yana jin tsoron ya yi sauti daidai da sautin manzon Allah ko ya yi murya sama da muryar manzon Allah. Ba yanda za a iya magana hatta yastafhimahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, har sai manzon Allah ya nemi ƙarin bayani, wai me kace ne, ban ji me kace ba. Sannan hadisi kuma ya tabbata cikin Hakim, cikin Mustadrakul Hakim na Abu Abdullahi Naisaburi, yake cewa lokacin da wannan aya ta sauka, sayyidina Abubakar sai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi anzala alaykal kitab la ukallimuka ba'da al-yawmi illa ka akhi sirat. Yace na rantse da wanda ya saukar da littafi a kanka, daga yau ba zan ƙara yin zance da kai ba sai dai ya zama kamar rada. Abubakar ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duka wannan abin da ke nunawa gaskiyar waɗannan sahabbai guda biyu da kuma falalar irin yadda ga abin da suka yi kafin saukar ayar, bayan ayar ta sauka kuma sun fi kowa gaggawar yin aiki da ita. Ga irin alwashin da Abubakar ya ci gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga irin yadda Umar dan Khattab ya kasance baya iya daga murya din har sai manzon Allah ya nemi ƙarin bayani wajen sa. To shi ne Allah yake cewa innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, lalle waɗanda suke sassauta muryoyinsu yayin da suke magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, irin waɗannan su ne waɗanda Ubangiji ta'ala ya zaɓi zukatansu don takawa ta samu gurin zama. Lahum maghfiratun, suna da gafara ta musamman, wa ajrun azim, da kuma lada mai girma. Dan haka ko da yau bayan kaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da duk Allah ya kai ka Madina kai je ziyara kabarinsa, ba a bukatan ɗaga murya a wajen, domin yadda a gabansa inda yana nan ba a san ɗaga murya, to haka ba a bukatan ɗaga sauti a wajen kabarinsa. Yayin da ka je kai masa sallama, assalamu alaika ya rasulullah, ba wai sai kayi da ƙarfi ba, kaɗan ɗin da kai ka furta ɗin nan Ubangiji zai isar masa cewa wane ya masa sallama, kuma nan take Allah zai mayar masa da ransa kuma ya ce da kai wa alaikum assalam, kamar yadda hadisi din ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina jin bayanin wannan ya riga ya gabata jiya lokacin da muke magana akan umara. To sai dai wani bawan Allah yake cewa cikin duk bayanin da kai game da umara ka manta baka yi magana kan ruwan Zamzam ba, ba maganar ruwan Zamzam ne? To a faɗawa masu umara, a faɗa ma alhazai, Allah kai su lafiya, su sha ruwan Zamzam lafiya, kuma su ɗauko su taho da shi gida. Ruwan Zamzam manzon Allah ya bayyana da falalarsa, ya nuna cewa ma'u zamzama lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam ya danganta da niyyar da ka sha lokacin da ka sha shi. Dan ka sha shi da niyyar magance maka olsa, Ubangiji ta'ala na iya ansa buƙatar ka ya magance maka olsa. In ka sha shi da niyyar magance maka zazzaɓi, Ubangiji ta'ala na iya ansa bukatan ka ya magance maka zazzaɓi. Ma'u zamzama lima shuriba lahu, ya danganta niyyar da kai. Da haka idan ka je ya kamata lallai ka ribaci wannan zamani wajen shan ruwan Zamzam. A cikin masallacin Makka duk ruwan da ka gani a cikin wata randa ko wata kula an ajiye zaka sha, in dai a masallacin Ka'aba ne ka tabbatar ruwan Zamzam ne. Haka a masallacin manzon Allah da ke Madina, duk ruwan da ka gani a cikin kula an ajiye da yan ƙananan kofuna ana sha, ka tabbatar ruwan Zamzam ne. Hukumar Saudiya ta yi wannan. Hatta masallacin Quba da ke Madina sai an ɗebo ruwan Zamzam an kawo cikin masallacin dan saboda sauƙaƙawa alhazai waɗanda suka je. Kuma Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai sun kasance idan sun je aikin haji ko umara ko wata ziyara ta kai su Makka, sukan yi wa juna guzurin ruwan Zamzam, su ɗauko daga can gurin su kawo gida. Wanda ke nuna kenan ashe ya halatta kai ma in ka je ka samu jarka ka ciko ka kawo. Ko da ke mu alhazan mu galibi idan ka je inda ake auna kaya na alhazan Najeriya, sai dai ka ga dila tuma-tuma an ɗauko gumama, tsumma da gwanjo da silifas, wani ma har da shinkafa, wani ma da batirin mota, wani ma da kafireto na mota, haka za a gani. Amma idan ka je wajen alhazan Indonesia ko Malaysia, sai ga kowa da irin yar jakan nan a hannu, duniya ba mu zo zama ba, sai katuwar wato jarka ta ruwan Zamzam da zai ɗauka ya kawo mutanen. Kaɗan ne daga cikin mu wanda suke dakon ruwan Zamzam su kawo shi gida. Da haka dai wannan shine ansar wancan dan uwa da ya wannan magana. Me kuma?